Abokanan takararmu, 'yan jarida da sauran al'umma maza da mata, assalamu alaikum. Na farko, na tsaya nan a madadin ɗan takararmu Dr. Dikko Umar Radda, wanda wani dalili ya sanya ba zai iya kasancewa a yau a wannan wuri ba, kuma ina ba jama'a haƙurin kasancewa haka. Amma na zo in wakilci jam'iyyar mu domin tiket ɗin dama na mutum biyu ne, ɗan takarar gwamna da mataimakin shi. Na biyu, abin da nake son magana da shi shine dalilin da ya sanya har muka ga ya dace da ni, Dikko Umar Radda, mu shiga neman shugabancin jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Daga ni har shi Allah ba mu damar mun yi abubuwa a baya wanda suke da alaƙa da shugabanci. Farko, dukkanin da ni da Dikko mun yi malanta, wato mun yi aikin malanta, malamin makaranta. Mun yi aikin banki daga ni har shi, wanda experience ne na private sector. Na yi shekara 10 ina aikin banki, na yi shekara 23. Bayan haka ne na yi shugaban ƙaramar hukuma na Charanchi Local Government. Sannan a 2015 daga ni har shi mun zo mu shiga wannan gwamnati ta jam'iyyar APC, ba an ci zaɓe aka ba mu mukamai, shi ya riƙe mukamin chief of staff, ni kuma ni special advisor ne, commissioner a cikin wannan gwamnati da take mulki. Bayan haka ne ya samu damar da ya je federal level, ya yi director general na Civil. To akan wannan ne muka yi amfani da damar da ake da ita na sharaɗi na shugabanci. Na farko dai, yadda ake son a gyara al'amura bisa ga tsarin musulunci, ya kamata a ce idan mutum na da dama ya sa hannun shi ya bayar. Idan ba zai iya ba, ko kuma bai samu wannan dama ba, to ya sa bakin shi. Da ƙarshe shi ne, in duk wannan ba ta samu ba, to mutum ya ƙi abu ko kuma ya ƙi shiga cikin ɓarna, wanda shi ne kace shi ne mafi rauni. To daga abubuwan da muka yi a baya, mun ga cewa gwargwadon hali an jarraba mu, an ba mu damar da mun shiga cikin gwamnati, mun yi abubuwa da dama wanda muke ganin idan Allah ba mu wannan damar, to za mu iya jagorantar gwamnatin jihar Katsina ko mu inganta abubuwa daga inda muka samu su a yau. Banda wannan, mun yi tsara wani strategic policy document, wato wata manuniya akan idan Allah ba mu damar da me da menene ƙudurorinmu akan tafiyar da al'amuran jihar Katsina. A cikin wannan wanda mun raba shi wurare da dama, mun ba jama'a dama su duba ƙudurorinmu, wasu duba su ba da shawarwari da suke ganin ya kamata, domin gwamnatin da za a yi ta al'umma ce kuma bisa buƙatun ta za a yi ta. Don haka nan, in summary, a cikin abubuwan da muka kalla, mun diba public sector administration reform. Wato me za ka yi ma ka inganta shi aikin gwamnati ta yadda duk ƙudurorin da kake son ka amfani da shi, za ka yi amfani da shi ne shi ne civil service ka tallafa a shi. Mun kalli ɓangaren ilimi da sana'o'i. Me za mu yi mu inganta ilimin jihar Katsina daga halin da yake ciki yanzu ta hanyar kuma ba da ilimi da zai taimaka wajen sana'o'i. Mun dubi kuma social care. Jama'a suna buƙatar taimako da masu rauni a cikin mu, wanda wani tsari za a zo da shi yadda za a taimaka wa mutanen da suke buƙata taimako daga gwamnati, musamman ɓangaren marayu. Muna da program da wannan matsalar da muke fama da ita ta insecurity wanda ta yi da banditry da sauran. Akwai mata da suka zama zawarawa a sanadiyyar wannan an kashe musu mazaje, 'ya'yan sun zama marayu da sauran masu rauni cikin al'umma, wata hanya gwamnati za ta iya tallafa musu. To mun kalli wannan ɓangare. Maganar kiwon lafiya, cin lafiya jari ce. Don haka nan ma za mu zo da tsare-tsare yadda za mu inganta kiwon lafiya daga matakin da ake yanzu zuwa na gaba. A cikin wannan za ka duba magana asibitoci, magana su ma'aikatan kiwon lafiya a halin da muke ciki yanzu sun yi karanci a jihar Katsina. Musamman muka duba kamar School of Nursing da Midwifery. Yawan ɗaliban da suke yayewa a kowace shekara da yawan likitocin da muke samu sun yi karanci ƙwarai da gaske na su ba da irin kyakkyawan kiwon lafiyar da ake buƙata a jihar Katsina, musamman muka diba yawan wanda bisa ga kiyasi muna ganin mutanen jihar Katsina ba za su gaza miliyan 8 ba a halin yanzu. To akwai tsare-tsare da muke tunani. Banda haka nan akwai magana tallafa ma masu ƙanana da matsakaitan masana'antu. Dr. Dikko Umar Radda, aikin da aka ba.
Shi na ƙarshe wanda daga shi ne ta wannan takarar ya faɗi da wannan hukuma. Saboda haka ina tunanin duk da za a yi a jihar Katsina, ya kamata a ba a ƙirƙiro wata hukuma ko a inganta cikin tsarin da muke da shi na gwamnati yadda za a tallafa ma masu ƙananan masana'antu. Sannan maganar noma da kiwo ya kamata ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Da ƙarshe akwai lalura guda da ke damun mu a jihar Katsina, ita ce matsalar tsaro. To shi ma za mu zo da kyakkyawan tsari na yadda za a inganta tsaro a jihar Katsina tun daga matakin ƙasa, wato hanyar tuntuɓa al'umma. Mun amfani da damar da muke tunani an yi amfani da ita a ci nasara ta hanyar bin tsarin da sarauta ta zo da shi na maganar mai unguwa, dagaci ko magaji har zuwa hakimi da masarauta. Shi yasa ko tsarin kamfen ɗin da haka muka fara. Mun faro daga ƙasa ne, kowane wanda ke zuwa mu ziyarci mutane domin su ƙara mu shawarwari akan abubuwan da muke yi. Daga ƙarshe, duk wannan abu ba za su yiwu ba sai kana da ingantaccen tattalin arziki wanda za ka bunƙasa shi kuma ka yi amfani da kuɗaɗen da aka samu wajen aiwatar da wannan abubuwa. To a taƙaice duka wannan tsare-tsaren da muke da su ne na ganin cewa Allah ya ba mu wannan damar bisa ga abubuwan da muka yi a baya da abubuwan da muka.